Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Daga hadisan da muka ƙetare ga ci gaban su. Hadisi na 191. Manzo Allah alaihi salatu wassalamu alaihi yake cewa utitu 70,000 min ummati. An bani 70,000 daga al'ummata. Mutum ɗai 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 kenan har 70,000. Yadkhuluna aljannata bighairi hisab. Za su shige aljanna ba bincike ba hisabi. Allahu akbar. Allahumma ja'alna minhum. Wujuhuhum kal qamar, fuskokin su kai ka ce wata ne. Lailatal badr, irin daren 14 ɗin nan, ɗauƙau, yafi kowane lokaci haske. Fayau, wannan ban sha'awa. La sa muna ciki. Wa qulubuhum, zukatansu ala qalbi rajulin wahidin, a bisa yanayin zuciyar mutum ɗaya. Ka taɓa ganin zuciyar mutum ɗaya shi kaɗai yana faɗa kuma lafiyayye mai hankali yana saɓani shi kaɗai? To haka suke, ba sa saɓani, ba sa faɗa. Kai ka ce a taron su, a gangamin su, kai ka ce mutum ɗaya ne, ra'ayi ɗaya. Ko da wani na da wani ra'ayi ba irin na ɗan uwansa ba, zai aje nasa ya dawo mana ɗan uwansa. Ka ai saɓani, a tafi cikin son Allah da soyayya. Shine ma'anar ala qalbi rajulin wahidin. Fastazadtu rabbi azza wa jalla, sai na nemi ƙarin Ubangiji na azza wa jalla, na ce ya rabbi ya Rahman ya rabbi ya rabb, a daɗa mu 70,000 ɗin nan, a ɗan ɗora. Labbaika Rasulallah, labbaika Rasulallah, labbaika Rasulallah, alaika salatullah, alaika salamullah, nuhibbu Rasulallah, nuhibbu habiballah, wa ala rasulillah, wa ahla rasulillah, wa sahaba aminillah, Muhammad Rasulullah. Alhamdulillah, Allah ƙara mana san ma'aiki, Allah ka yafe mana dan isasshe sayyidina Rasulullah, Allah ka taimaka mana dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Ahmad. Manzo Allah ce utiyat ummati shay'an, an ba al'ummata wani abu, lam yu'tahu ahadun min al'umam, ba a bayar da shi ga wani mutum ɗaya daga al'ummatai ba, ba wanda aka ba shi kafin mu. An yaqulu inda al-musiba, su dinga faɗa yayin musiba, rashin lafiya, rasa wani abu, asara, duk da yana ƙarƙashin rashin ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu kaɗai Allah ya zaɓa ma wannan zikiri, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rawahu ibn Mardawaihi an Ibn Abbas. A'tul ajira ajrahu, ku ba ɗan ƙwadago ladansa na aiki, qabla an yajiffa araquhu, kafin guminsa ya bushe. Yawwa, ya gama aikin da ba za ka iya rabin rabin shi ba, kuma ka dinga biyan shi da tsilla tsilla, ko ka dinga mai ƙarairayi, yana can ana can ana sauraron shi, iyalan shi na jiran shi, ko ba iyali yana buƙata ya ce biya buƙatar kanshi. In baka shirya aiki da wanda zai maka aiki na ƙarfi ba, don Allah kada ka kira shi ya fara, a bari an shirya. Wa alimu ajrahu, kuma ku sanar da shi ladansa, huwa fi amalihi, shi yana a cikin aikin nasa. To an kama kaɗan, ka a bari ai nisa. Kuma hikima ce, in haka ɗan fara ɗin kaɗan, ko da Allah ya sanya ya ga kamar abin ba zai masa ba, to zai iya ƙarasawa, zai ci gaba da aiki, saboda me? Yana ganin cewa ai ya riga ya fara, bari a ci gaba, an haɗa a tsakiya, kai ka amfana, shi ya amfana. Ya ɗan fara kaɗan, to shikenan sai a yi maganar kuɗi. A'zamun nasi hamman, mafi girman mutane damuwa, mafi girman mutane baƙin ciki, shine a'zamun nasi hamman, mafi girman mutane baƙin ciki, almu'minu, shine muminin da ya ihtammu bi amri duniyahu, ya damu da al'amarin duniyar shi, yana ƙoƙarin gyara duniyar shi don ya samu dama ta inganta lahira. Kullum ƙoƙarin shi ina zai fita ya samu halak, me zai aiwatar, wani sisi, wani kwabo, wata naira ta shigo masa, don ya tsira da mutuncinsa, ya rayu, ya yi ibada, iyalinsa su rayu su yi ibadar Allah. Wa amri akhiratihi, da al'amarin lahirarsa.
Kullum ba aikin banza. In dai baka samu aikin lahira ba, to yana ƙoƙarin nema ma kansa mutunci ne a cikin duniya. Rawahu Ibn Majah. A'zamun nasi haqqan alal mar'a, mafi girman mutane haƙƙi ga mace, zawjuha, shine mijinta, ko ubanta da uwarta suna bayan haƙƙin miji ne. Yanzu haƙƙin miji ya girma haƙƙin uwa da uba. Wa azamun, dan haka ayi taka tsantsan mata. Mata da yawa sun gafala, har gobe kallo suke wasu gwamma ubansu gwamma uwarsu. To ba haka manzon Allah ya shata ba, kuma ba haka addini ya faɗi ba. Yawwa, duk biyar da zaki wa mahaifanki, in dai babu ita a miji, to an yi hasara. Shine wa azamun nasi haqqan ala rajul, mafi girman mutane haƙi ga ɗa namiji, ummuhu, mahaifiyarsa. Shi ma ya bi a hankali ya lallaɓa ta. Wasu kuma sun yi ba matansu muhimmanci akan iyayensu mata. Allah kiyaye mu. Mu fifita uwanmu akan matanmu, haka manzon Allah ya ce. Rawahul Hakim an Aisha. To mu kwana nan ko mu ɗan ƙara ɗaya? A'zamun nisa'i barakatan, mafi girman mataye a wajen yawan albarka, aisaruhunna ma'unatan, mafi sauƙin su wajen ɗawainiya. Tashin farko ba a tsandara maka sadaki ba, ba a tuntuɓe ka kayi gida kana da mota ba, me sana'a ka, yawwa, duk ba a bi wannan taɗawilin ba, ba tsawwalawa. An fahimta? Ina aisaruhunna ma'unatan, mafi sauƙin su wajen ɗawainiya. Kuma ko ta zo ba ta kallafa wa mijinta ɗawainiyoyi sai abin da ya niyya, sai kuma in shi ne ya tambaya me yake so. Amma haka nan ta dinga shato, yi min kaza, yi min kaza, to rage makanta albarka take, tana kuma rage kima ne a idan mijinta. Rawahu Ahmad an Aisha. A azamu ayatin fil Qur'an, mafi girman aya a cikin Alqur'ani, Ayatul Kursi, ita ce Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, har zuwa wala ya'uduhu hifzuhuma huwal aliyyul azim, ƙarshen ta kenan. Wa a'dalu ayatin fil Qur'an, ayar da tafi maganar adalci a cikin Alqur'ani, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, hakika Allah yana umartar bayinsa da su adalci su kyautata. Ta kurukuru magana adalcin take. Wa akhwafu ayatin fil Qur'an, ayar da tafi kowace aya ban tsoro cikin Alqur'ani, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wanda ya aikata alkhairi gwargwadon nauyin ƙwayar zarra, yarahu, zai gan shi kuma ai mai sakamako da shi, ba ganin kawai ba. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, wanda ya aikata aikin sharri gwargwadon nauyin ƙwayar zarra, yarahu, zai gan shi kuma ai mai sakamako da shi. Na farko, faman ya'mal mithqala dharratin khairan, wanda ya aikata aikin alkhairi gwargwadon nauyin ƙwayar zarra, yarahu, zai gan shi kuma ya masa sakamako da shi. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran, wanda ya aikata aikin sharri gwargwadon nauyin ƙwayar zarra, yarahu, zai gansa kuma ya mai sakamako da shi. Inna Allah la yuzlimu mithqala dharra. Wa arja ayatin fil Qur'an, ayar da tafi sanya ƙauna a cikin Alqur'ani, kaji kana ƙaunar rahamar Allah, zaka iya samun gafara, faɗin Allah: qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim. Faɗa musu ya Rasulullah, shine qul, faɗa musu, ya ibadiya, ya bayina, alladhina asrafu, wanda suka tafka banna, ala anfusihim, ga kawunansu. Sun yi ma'asi iri-iri, sun yi baɗala iri-iri, tsawon lokaci kuma ana yi, abin yayi nisa, ga girma ya tafi. La taqnatu min rahmatillah, kar ku fidda ƙauna daga rahmar Allah. Inna Allah, haƙiƙa Allah, ya ghafiru dhunuba jami'an, shi kadai ke gafara zunubai.